Gwamnatin tarayya za ta ƙaddamar da shirin tallafawa magidanta miliyan 15 a faɗin Najeriya. Shugaban Majalisar Dattijai a Najeriya ya yi watsi da zargin da Sanata Abbo ya yi masa na cewa yana da hannu wajen raba shi da kujerarsa. Gwamnatin jihar Kano ta jaddada yunkurinta na ci gaba da ɗaukar nauyin karatun ɗalibai masu karantar ɓangaren shari'a. Sojin Isra'ila na ci gaba da kwashe 'yan ƙasarsu da ke makwabtaka da ƙasar Lebanon. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin labaran gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Talata, 2 ga watan Rabiu Thani, shekarar 1445, daidai kenan da 17 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Mubarak Hamza Adam. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ƙaddamar da shirin tallafawa al'umma, wanda a ƙarƙashinsa za a tallafawa magidanta kimanin mutum miliyan 15 da kuɗaɗe kamar yadda aka alƙawaranta yin hakan a watannin baya. Aƙalla naira 25,000 za a tallafawa magidantan da su a tsawon watanni 3 domin rage zafin talauci. Shirin zai gudana ne ƙarƙashin ofishin ministar jin ƙai Dr. Betta Edu, wadda ta bayyana alkawarin hakan a wata tattaunawar da ta yi a da gidan talabijin na Arise a watan Satumban da ya gabata. Edu ta sake jaddada yunkurin gwamnatin na faɗaɗa ayyukan ci gaba don rage raɗaɗin talauci da 'yan Najeriya ke fuskanta. Ta ƙara da cewa gwamnatin Najeriya za ta haɗa kai da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi domin tantance waɗanda suka fi cancanta su ci moriyar shirin. Gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin ci gaba da tallafawa ɗalibai 'yan asalin jihar da ke karatun ɓangaren shari'a domin tabbatar da samun nasara a karatunsu. Kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi ne ya bayyana haka yayin da yake karɓar lambar girmamawa a ranar Litinin a ofishinsa daga ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a makarantun neman ƙwarewa na lauyoyi. Kwamishinan ya tabbatarwa da ɗaliban cewa gwamnatin za ta ci gaba da baiwa ɓangaren koyon aikin shari'a da na lauyoyi kulawa, musamman ta ɓangaren samar da tallafi ga ɗaliban da ke karatu a ɓangarorin. Daga nan kuma sai kwamishinan ya miƙa godiyarsa da nuna farin cikinsa game da karramawar da aka yi masa, tare da ƙara wa ɗaliban ƙwarin gwiwa da su kasance masu jajircewa a kan karatunsu domin fitowa da kyakkyawan sakamako ta yadda jihar Kano za ta yi alfahari da su. Da yake miƙa kyautar karramawar, shugaban ɗalibai masu karatu a makarantun ƙwarewa na lauyoyi daban-daban na Najeriya, Aliyu Nuruddin, ya ce sun karrama kwamishinan ne bisa yadda ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da sun samu kuɗin tallafin karatun daga gwamnati. Aliyu Nuruddin ya bayyana ƙudurinsu na ci gaba na mai da hankali a kan karatunsu don kasancewa su wato don su kasance wakilan jihar Kano na gari. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya yi watsi da zargin da Sanata Elisha Abbo ya yi cewa yana da hannu a ƙwace nasararsa da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a ranar Litinin. Yayin ganawarsa da manema labarai, mai magana da yawun shugaban majalisar ta dattawa Esemo Eyabo ya ce ba shi da hannu a hukuncin da kotun ta yanke. Yabo ya bayyana takaicinsa kan zargin da sanatan ya yi na cewa da sa hannun Akpabio aka shirya makarkashiyar da ta kai an ƙwace masa kujerarsa. A cewarsa, kotun ta ɗaukaka ƙara a ƙasar tana yanke hukunci ne bisa tanadin dokar zaɓe da kuma irin hujjojin da masu ƙara suka gabatar. Don haka shugaban majalisar dattawa ba shi da wani dalili na yi wa wani ɗan majalisa bita da ƙulli. Wannan hukunci dai da kotun ta yanke shine hukuncin ƙarshe da babu sauraron ɗaukaka ƙara, wanda hakan ke nuni da cewa Mr. Abbo zai bar majalisar tare da maye gurbinsa da wanda kotun ta yi umarni. A nan kuma rundunar 'yan sanda a Kano ta yi kira ga sauran 'yan daba da basu miƙa kansu ba da su tabbatar sun kai kansu domin inganta rayuwarsu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammadu Hussaini Gumel ne ya bayyana haka a wajen bikin yayi sabbin 'yan sandan sa kai da a baya suke harkar daba. Kwamishinan ya ce wajibi ne ya zamto an samar da kyakkyawan yanayi ta yadda za a inganta rayuwarsu don ganin sun amfani kansu da kuma jama'a. Sannan ya ce kimanin watanni 2 ba a samu rahoton kwacen waya a jihar ba, Wanda hakan na da nasaba da sabon tsarin da suka ɗauka na ganin an samar da zaman lafiya a jihar.
To a yanzu magana da nake maka, waɗannan mutane 222 daga 100 muka samu ƙari wata 100 102 suka zama 202. Dukkaninsu sun ba da kai gare mu, sun ce su dai ba wanda zai ƙara ganin su da wani makami, ba za su kuma kira ba, ko da 'yan siyasa za su ce ku fito, ba za su ansa kira ba, ba za su kira yaransu ba. Su kuma mai girma gwamna a yau ya yi alkawari da cewa zai ba su sana'a wadda kowa yake da buƙata a kanta, a koyar da su, a ba su jari, su kama sana'a, su kama kasuwanci, su ma su gyara rayuwarsu. Waɗanda za su tafi makaranta kuma gwamnati za ta ɗauki nauyin makarantarsu. To haka halin da muke ciki kenan. A cikin sunayen mutum 20 ɗin nan da muka yi holansu a farkon ran da muka taru a Dutsen Dala, akwai mutum biyu da ba su zo ba, suna shakku. Har ma mun sa cewa duk wanda yake labarin inda suke a gaya musu su zo su gaya mana, mu mu je mu kawo su. Ba yanka su za a yi ba, za a yi zama da su, a ji matsalolinsu, a ga yadda za a gyara tarbiyyarsu. Har ma na sa kuɗi, idan ba za ka iya mantawa, 500,000 akan kowane ɗaya daga cikin su biyun nan. To har yanzu dai suna nan suna guje-guje, wasu an ce suna Fatakwal, wasu suna Legas. To da Legas da Fatakwal duk dai Najeriya ce. Ba ma so su zo su gudu daga Kano kuma su tafi Lagos ko Fatakwal su ci gaba da aikata wani laifi. Su dawo gida a gyara musu rayuwa. An ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Sabon tsarin na daga cikin dabarun kwamishinan wajen ganin an kawar da faɗan daba a faɗin jihar. A nasa jawabin, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yaba wa jami'an ganin yadda suka kawo sauyi cikin ƙanƙanin lokaci. Shi ma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin tallafawa tsaffin 'yan daban da suka ajiye makamansu wajen koyar da su sana'o'in dogaro da kai da kuma ba su wani tallafi na kuɗi na yadda za su kula da rayuwarsu. Mutane 50 daga cikin 'yan daban da suka tuba ne suka fara aikin ɗan sanda na sa kai bayan ajiye makamansu, waɗanda suka fito daga ƙananan hukumomi biyar na ƙwaryar birnin Kano. An gudanar da taron ne a filin wasa na Sani Abacha da ke unguwar Kofar Mata a Kano a yau Talata. Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna kallon waɗannan labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Ku dakace mu, idan muka dawo labaran za su ɗora. To barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya bi sahun ɗan uwansa gwamnan jihar Katsina wajen yunkurin samar da 'yan sintiri da za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro domin kawar da matsalar tsaro a faɗin jihar Sokoto. Gwamnan ya amince da kafa kwamitin samar da 'yan sintiri a jihar da nufin fito da sabbin dabaru da za su taimaka wajen tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin al'umma. Wata sanarwa da mai magana da yawan gwamnan Abubakar Bawa ya fitar ta ce kwamitin na ɗauke da mambobi 25 waɗanda za su ba da shawara ta yadda za a yi tsarin da wato waɗanda za su ba da shawara yadda tsarin zai kasance da yadda za a bi wajen ɗaukar 'yan sintirin da kuma ba su horon da ya kamata. Har ila yau sanarwar ta ce kwamitin zai kuma wayar da kan al'umma a ƙananan hukumomi 23 na faɗin jihar kan batun ɗaukar 'yan sintiri don taimakawa wajen samar da tsaro. Ko da a makon da ya gabata ma gwamnatin jihar Katsina ta yi bikin ƙaddamar da rundunar 'yan sintiri a faɗin jihar domin yunƙurin magance matsalar tsaro da ta'addabi faɗin jihar. Halin da al'umma ke ciki na rashin tabbas kan matsalar tsaro wanda ke ci gaba da ta'azzara musamman a arewacin Najeriya ya haifar da gagarumin matsala da kuma koma baya. Hakan ce kuma ta tilasta hukumomi ƙirƙirar wasu sabbin hanyoyi da za a yi amfani da su don shawo kan al'amarin. Wata kotun majistare mai zaman a jihar Ogun ta yanke wa wani mutum ɗan shekara 39 mai suna Ijiyo Makalu hukuncin watanni 8 a gidan yari bisa samunsa da yin satar kayayyaki da kuɗinsu ya kai naira miliyan 2. Mai shari'a OO Okiki ya yanke hukuncin ne ba tare da zaɓin tara ba bayan samun mai laifin dumu-dumu da laifin ɓalle gida tare da yin sata. Tun da fari ɗan sanda mai gabatar da ƙara Inspector EO Adaralayo ya shaida wa kotun cewa wanda ake tuhuma da sauran abokan hulɗarsa sun aikata laifin ne tun ranar 23 ga watan Yunin wannan shekara da muke ciki da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sun aikata ne Wato sun aikata hakan ne kuma akan titin Alawode da ke Lafenwa a cikin garin Ota na jihar Ogun. Adaraloyi ya kara da cewa wani bawan Allah mai suna Grace Adubi shine ya shigar da kara gaban 'yan sanda, inda yake bayyana cewa an fasa gidansa tare da awon gaba da kayayyaki da kimarsu ta kai naira miliyan 2. Wannan laifi dai da mai shari'a Wakiki ya yi hukunci a kansa ya ci karo ne da kundin dokar jihar Ogun na shekarar 2006. Daga ƙetare kuma, rundunar sojin Isra'ila na ci gaba da kwashe 'yan ƙasar daga ƙauyuka 28 da ke kusa da iyakarta da Lebanon ta arewaci saboda rikicinta da ƙungiyar Hezbollah. Ko da a ranar Lahadin da ta gabata, rahotanni sun nuna cewa an kashe farar hula da soja ɗaya 'yan ƙasar ta Isra'ila lokacin da aka harba makamin fasa tankar yaƙi kuma ya faɗa kan wani gari da kuma tashar sojoji. Rundunar sojin ta ce ta kai wa sansanonin Hezbollah hare-hare ne saboda yin ramuwar gayya. Haka zalika ta zargi ƙasar Iran, wadda ke taimakawa Hezbollah, da ba da umarnin kai mata hari don a karkatar da hankalinta daga yaƙin da take ciki, wato take yi a zirin Gaza. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai a madadin sashen labarai na gidan talabijin na Matashiya da wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai yar uwa abokiyar aiki da ta sada ni da ku, Amina Tahir Muhammad. Sunana Mubarak Hamza Adam, nake muku fatan alkhairi da fatan za mu kasance lafiya.